من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أساتين da ya wuce mun shiga cikin bayanin kaifiyar sallah da bayanin farillai, wanda Shehu radiyallahu anhu ya lissafa farilla guda 10. Mun gama karanta matanin kuma ruwa ya zo mun samu yin sharhin ba. To yanzu wannan karatu da satin da ya wuce shi za mu ɗora a kai mu sharhin sa, kuma in mun samu ragowar lokaci sai mu ɗora. Wannan sifa ta alwala ita ce wadda mafi yawan malaman hadisi suka ruwaita, wanda a cikinsu akwai Bukhari, akwai Muslim. An karɓi wannan siga ta kan Humrana ɗan Abana, bara Sayyidina Usman ɗan Affan radiyallahu ta'ala anhu, yadda yake zantar da hadisin: anna Usman da abi wudu'in fagasala kafaihi salasa marratin, thumma tamadmada wastanshaqa wastansara, thumma gasala wajhahu salasa marratin, thumma gasala yadahu al-yumna ila al-mirfaqi salasa marratin, thumma al-yusra مثل ذلك، ثم مسح برأسه، ثم غسل رجله اليمنى إلى الكفين ثلاث مرات، ثم اليسرى مثل ذلك، ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم توضأ نحو وضوئي هذا، وقال: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. To wannan shine lafazin hadisin, ya ƙunshi duka wannan siyan waɗanda a su shi Abdulkadir ya lissafo a cikin farillai na alwala. Wanda saɓanin yake kawai shine wato wasu daga cikin arkanun da ya kawo a nan a matsayin farillai, to a wasu mazahibu ba farilla ba ne, wasu ma a ciki mustahabbai ne a wasu mazhabobin kamar mu namu na Malikiya. To abinda dai hadisin ya fara da shi, wanke hannu. A nan bai kawo wanke hannu ba rahimahullah, domin ne ba cikin farillai bisa ittifaƙin mazhabobi. Bisa ittifaƙin mazhabobi wannan wankewa sau uku uku ba mazhabar da ta farlanta shi. Sai ka da ya tashi lissafi, tunda yana magana ne kan farillai, sai yake cewa wato huwa an yazkura Allah ta'ala inda iradati akhdhi al-ma'i thumma al-madmadatu, sai ci gaba kai tsaye. Wanke hannu, asalin hadisin Bukhari ya rawaite shi da Muslim, amma a lafazin Muslim wanda ya karɓa daga Abu Huraira: idza istayqaza ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha thalathan fa innahu la yadri ayna batat yaduhu. Mun yi shi wannan a babin tsarkin ruwa, cewa malamai sun saba kan hikimar wannan wanke hannu. Lafazin hadisi ya ce idan ɗayanku ya farka daga baccinsa, to kada ya dilme hannu cikin ƙwarya har sai ya wanke hannun sau uku, don bai san inda hannunsa ya kwan ba. To wasu suka tafi kan cewa wanke wato wannan hannu da manzo Allah ya faɗa wajibi ne, amma ba a wajiban alwala ba, saboda faɗinsa idza stayqaza ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i. Wannan wankewa zaman kanta take, ba ta da alaƙa da wankin alwala. Kuma sun ilhaƙinsa da wajibi saboda nahayi da ya ce kar ya sa hannu. To shi nahayin ba a samu ƙaidin da ya nuna na karahiya ba ne, ana ilaƙinsa. Asalin nahayi haramci, asalin abin da ba a yi hani ba kansa halacci. To ƙaidi da ƙarina ko kuma nassi sarihi su suke rarrabewa. Wasu kuma suka ce in haka ne, wankin hannu wanda ba na shiga alwala ba wajibi ne, amma idan ya zama baccin na dare ne, saboda ƙarinar da ta nuna haka a hadisin, fa innahu la yadri Aina batat yaduhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya istimalin bayati, shi ko albayatu baccin dare kenan zuwa wayewar gari. Saboda haka sai suka ce tun da ya ce batat, to yana nufin baccin dare ne, in ba shi ba ba a wajabta wanki hannu zuwa ku'i. To wannan shine matafiyar malamai na farko. Malamai biyu suka tafi, wanda shine mazhabin Malikiya da Imam Shafi'i da ma wani su, cewa la ya musu yadda hudun nan su ba su ɗauke ta a karahiya a hurma ba, wato annabi bai haramta tsuma hannu ba ne ciki don haramci ko ya hani don tahrimi, a'a ya hana ne domin karhantawa. Cewa ya wanke hannunsa nadabi yake nuna mandubin abu ne, saboda illar da ta zo ma'aiki alaihi salamu ya ta'alilin uslubin yake cewa la ya gari aina ba ta tsado, ashe tsaftacewa ne umarni da wankewa don a tsaftace shi. Wankewar wani abu ba ne wanda yake masharu'i a kankin kansa, bai san a ina hannunsa ya kwan ba. Ashe wato ya illanta abin da shakka, akwai shakku ciki, to shi ko shakku ba wajauta wato aiki sai an aka samu nasi kadai. Amma sanda bai zama a babin shakki, to ihtiyadi ake kiransa. Asali a hukunci tsarkin kowane abu. Wannan illa ta ce la dari ana ba ta duhu shakkun ne fi shay'in ya qara'u. To idan ko zama a wannan babi na shakku, to ba za a dole ta wanke hannu ba, sai a zama wato sai ya zama a babin mustahabbi, musamman hadisin da ya zo wanda al-Imam Abu Dawud ya ruwaita daga Rifa'ata, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da wani balaraban ƙauye: "Tawadda kama amaraka Allah." Haka manzo Allah ya ce, "Tawadda kama amaraka Allah." Da shi Imam Malik ya karfafi wannan fahimta tasu cewa wanke hannu sau biyu wannan da ake na farko wato baya cikin babin wajibai. Tawadda kama amaraka Allah, kai alwala irin yadda Allah ya umarci ka. Kuma ya faɗa a ƙarshen hadisi yake cewa la tatimmu salatu ko la tatimmu salatu ahadikum hatta yasbiga alwudu'a kama amarahu Allah. Alwala ɗayan kuma za ta cika ba sai ya yi ta yadda Allah ya umarce shi. Da annabi tashi wasarta ta, sai fara da wanke fuska, sai ce fa ya ga misa fa ya gasila wajahu wa yadayhi ila almirfaqain. Ya tsallake kuskuren baki, ya tsallake shakarwa da facewa, ya tsallake wanke hannu sau uku, sai ya ce ya wanke fuskarsa, ya wanke hannayensa zuwa mirfaqaini, sannan ya shafi kansa. Wannan hadisi kai tsaye ke fassara waccan aya. Bayan ya shafi kai, sai ya wanke ƙafafuwa zuwa ka'abai. Ya zo a wasu riwayoyi na sigar alwalar manzon Allah, kamar siga wato riwaya ta kai guda tara, hadisin Abdullahi bin Zaid da Usman dan Affan da Ibn Amri, duka sun fara alwala ba da wanki wannan hannaye ba a cikin farillai, ba da shakarwa ba da face shi ba. Wannan shine dalilin da ya tabbatar da duka uku a malikanci cikin mustahabbatu na alwala ko sunan na alwala. To amma ita wato Hanbaliyar ta ɗauki wanke hannu wajibi, afwan, kuskura baki wajibi, shekarwa da face shi wajibi. Saboda me? Suna cewa rashin zuwansa Alƙur'ani ba hujja ba ne, domin hatta wala ita sallar Allah ya ce a yi ta, bai faɗa adadinta ba, bai ce guda biyar ba ce a yi, annabi ne ya nuna kuma biyar ɗin nan dole ce, tare da ba aya ce zuwa. Kuma adadin raka'o'i Allah ba inda ya lissafa, haka sunna ta nuna su, kuma wajibi ne a yi su bisa wannan tsari. To aka ce ku wanke fuska, ku wanke hannu, ku shafi kai, ku wanke kafa, sai annabi ya ce a kuskura baki, a shakarwa, a faci, to sun zama farillai. Suka ɗauke su kan farillai, su kuma suka ce a'a, ba su zama cikin farillai ba, saboda waɗannan adilla da muka faɗa. Ya ce kai alwala yadda Allah ya ce kai, kuma ya wasarta ta, ya fara da wanke fuska yadda Allah ya fara, sai ya nuna waɗannan ababin sunna suke ba ababin dole ba, su ne waɗanda in ba a yi ba ba alwala. Aka yi wasabta wa balarabar ƙauye. To daga nan suka saba suka rabu. To wanda bai san wannan usulu nasu ba, shi kenan sai ya shiga da ka.
Ya ga wani sharhi ya yi raɗau na malaman hambaliya, musamman da yake su ne yanzu suke tashi, irin su Anwar Libas ɗin nan, su Ali Khazar, su Aminu Shankidi, irin su wani shi har na huɗu. To sun iya taliki yanzu nan dai hadisi ya saba da fatawarsu da fatawar malaman sunna, wallahi sai ka ga kai ka ci Iblis ne faɗa hadisi. Ba haka addini yake. Kowanne ɗin nan limami ne bisa shirya daga Allah. An fahimci wannan? Saboda haka ai gashi ita hambaliyar a nan da kuskuren baki ta fara, wanda yake nuna ita ma ta yarda da waccan fahimtar duk da ba a kai take ba. Me yasa ba ta sa wanke hannu sau uku ba? Da hadisin da zo da kuskuren baki, shakarwa, facewa, kuma ya zo da wanke hannu sau uku kafin kuskuren baki. Suka ce a sun fahimci wannan wankewar guda uku da za a farko ba wajibi ba. Da ba ta an fahimci wannan. To wannan game da wanke hannu kenan. Duk mazhabobi sun haɗu kan cewa in dai na cikin alwala ne to ba wajibi ba ne. Sun saba kan wajabcinsa ga wanda ya farka daga baccin dare. Wasu sun ƙirga shi cikin wajibai, wasu sun ƙirga shi cikin sunnoni, kamar yadda dalili ya gabata. Sai abu na gaba, kuskuren baki, shakarwa, su ne a nan Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu ya fara da su. Su a su kuskuren baki wajibi ne, shakarwa da face shi wajibi ne. Almadmada, to kaifiyar ta ita kanta madmada din, wato malamai sun rabu biyu kai yaya za a yi ta ko mai haddin yinta, tare da saɓaninsu kan hukuncinta, wajabci ko kuwa wato sunnanci ko istihbabi. Dalilin haka shine a lugance in an ce madmada sun ce shine tarikul ma'i fil fami ma'a majjihi, motsarwa a baki ko kuskura shi tare da fesar da shi, wannan shine madmada. To idan ya zama na tarikul ma'i fil fami ma'a majjihi shine madmada, kamar yadda al'allamatu Zubaidi a cikin sharhin Kamus ko Zabidi Murtada ya faɗa, almadmada tarikul ma'i fil fami, shi abun sama a lokacin madmada kuskuren ruwan kawai shine, ba itibarin sai ka feso da shi. To dukan su dai sun haɗu kan cewa ma'anarta in ma bisa haɗa tsakanin kuskura da bisa ko ku kuskura. Sai aka ce to sa yatsa a dirza mai matsayin su kenan, tunda dai masu kafiya madmada kawai suka ce, ita kuma madmada ba ta ba da ma'anar sa yatsa a cuɗa haƙuri. To sai nan ma rigima ta kuma tasowa kan me hukuncin sa yatsa a cuɗa haƙuri, tunda madmada aka ce, kuma dukan Laraba an tuntuɓe su me ma'anar madmada, wasu ka ce ya kuskura ya fesar, wasu ka ce ya kuskura kawai. Waɗanda suka ce ya kuskura ya fesar suka ce in ka kuskura ka haɗiye baka ba da wajibi ba, saboda sharaɗinsa maji. Wasu suka ce in ka kuskura wato ko da haɗiye shi kai ka ba da wajibi, saboda yana karɓar ma'anar madmada. To dukkan su dai sun ittifaqi kan cewa sa yatsu a cuɗa ba dole ba ne, dukansu sun haɗa kan wannan ba dole ba ne. To amma kuma da wace ba dole ba ne ga wanda ya ɗau sunnar yin asuwaki, kamar da zai zo a nan a sunnonin alwala akwai yin asuwaki, domin kuskurwa mujarradin kuskuren ruwa da zubar da shi ba zai tsaftace haƙora ba. Shi kuma abin da ake nufi da wannan kuskurawa tsaftace haƙora, saboda mafita ce za ka yi munajaci, mafita ce ta Alƙur'ani, da haka ake son ya zama ɗayyibi, ya zama munawwari, ya zama kuma zu arfin wara'ihatin ɗayyiba. Saboda sai suka ce idan ba wanda ya zai aswaki wani kafin yi ko bayan yi, to kuma ana sunnata mai sa yatsa, dan sa yatsan shi ne zama a matsayin aswakin. Shine abin da suke cewa ma'anar ta a lugha. Shi ko istinshaqi wanda shine farilla ta kamar huɗu a nan: niyya, faɗar bismillah, kuskuren baki, zai istinshaqi. To suna bambance tsakanin istinshaka da istinsara, wasu kuma suna cewa mutara da fatun ne. Istinshaka al-istinshaqu jazbul ma'i ila dakhil anfi, wasu kuma suka ce wato a haka yake Bukhari, amma Muƙarana muke tunda wani fiqhu ne ba na mazhabin mu ba. Muna son mu dinga fitowa da jama'a cewa wato na mazhabin shi ma yadda aka gini wannan bisa doron sunna, shi ma bisa haka aka gine shi, ga adillar, ga su, ga su, ga yadda suka zo. Kuma wannan abu ya kyau sosai saboda zai maganci irin gamin gambizan nan na zamani, su wani dunkule hannu, su wani zaman hutawa, su wani waye da ake duk irin wannan babu da za mu zo kansu don mu warware yadda abu yake. Me yasa littafan mu suka yi kwandamin ɗin irin waɗannan a gefe? Ba rashin ba su san hadisin ba ne, tun kan haifi kakanninka suka san da hadisin, me yasa ba su yi amfani da shi ba? To mu ma muka san shi jama'a. To za ka wasu su dinga ruɗuwa kawai ka buɗe Buhari ka gani sai ka ɗauka Abu Muhammad bai taɓa ganin ma Buhari ba. Yau kai ka samu Buhari ka dubo, ka duba ka gani, bari yau ka zo ka burge duniya ga abin da yake risala jama'a, ga kuma abin da muka gani a cikin Sahih Bukhari. To mabiya sun tafi cewa ita dai sunna alfaslu wanda Maliki akan haka take. Gaskiya ne Bukhari ya rawaito kuskure baki, shaƙa da facewa da kamfata guda. Ibn Majah ya rawaito duka daga Sayyidina Ali. Ba mu Musa sunna ba ne. Dan gashi ma Hanbaliya kansa ta tafi. To amma ita kuma Malikiya da ta zaɓi a cikin littafanta cewa arabi shine sunna, ta zaɓi aqwani, wasu ruwayoyin ne suka zo suka fi waɗancan ƙarfi, to shine sai ta bar marjuhai ta ɗaura jihai. Qamat adillatun ukhra mukhalifatun li hadhihi fa qaddimat alaiha. Wannan shine Malikiya. An ji wannan? Amin. Shi yasa ba mu Musa hadisin da kace an ruwaito, Muslim ya ruwaito ba, iyayen ma'aiki an wuta ne, amma muna ce maka wannan hadisi an yi kokawa da shi, an ka da shi. Wannan kuwa fatawa ta rabewa abin sha'awar ta kansa na alim ne aka sake ruwaito ta. Waccan an ruwaito ta ta hanya biyu ne, wannan ko ta hanya shida. Daga marwaitanta akwai Abu Dawuda, ya rawaita da isnadi muttasili ta kan Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu. To amma a nan na ɗauko lafazin Ibn Hibbana, yana cewa fastan shaka salasa maratin min salasi hafanatin. A lafazin Abdullahi dan Zaidi, wanda Bukhari ma ya rawaito shi wannan din, shi ya rawaito wancan, kuma ya sake rawaito wannan, shi al-Imam al-Bukhari ya ce summa adkhala yadahu fil ina'i fa madmada wa shaka salasa maratin min salasi garafatin min ma'in. To garafatin da hafanatin magana ɗaya ce. Wannan hanya ta biyu kenan. Har yau Bukhari da Muslim suka sake ruwaituwa da lafazin summa adkhala yadahu fa madmada wastanshaqa min kaffin wahidi yaf'alu dhalika thalathan, yaf'alu dhalika istanshaka min kaffin wahidi yaf'alu dhalika thalathan, ya rarrabe. Har yau Abu Dawud ya rawaito ta kan Ibn Abi Sulaiman daga babansa da kakansa, ya ce dakhaltu ala nabi wa huwa yatawadda'u wal ma'u yasilu min wajhihi wa lihiyatihi ala sadri fara'aytuhu yafsilu bayna al-madmadati wal istinshaqi. Duk waɗannan hanyoyi guda shida sun ittifaqi kan cewa rabewa yake yi, sai aka ɗan wancan a matsayin wata larura ce, sawa'un ta iya zama ta ƙarancin ruwa ko kuma ta gaggawa, don ya nuna a matsayin irin wannan ya halatta a iya yi, amma ga yadda sunnar take, ainihin sunnar ai kowanne daban, ba a haɗa ba. Sau da haka idan mutum ya ɗago kai, ai wannan tsawo abu da ya zo a cikin Izziya ya saba da na Bukhari, sai ku doke kan ku ce matsa gaba a cikin Buharin, karatunka bai kai ba, za ka ga yadda aka rawaito. To wannan hadisi da ya faɗa ya ce yafsilu bainal madmadati wal istinshaqi, ya fito da abu qarara. To limamin sunnat tasu Ibnu ya sunan shi Albani ya sa makofi kan hadisi, yana cewa da'ifi ne daga cikin da'ifu Abi Dawuda, daga cikin irin da'ifan hadisan Abu Dawuda ne. To abin da kuma ya inganta wannan hadisi na cewa yafsilu ya rabe tsakanin kuskuren baki, ya rabe tsakanin shaƙarwa, ya yi kowanne da kamfata daban. Da Albani ya ce da ifu Abi Dawuda ne, ya saba malaman hadisi kan wannan. Babu ɗaya daga malaman hadisi da ya riga shi kan faɗar wannan, saboda ne wani abu yake yi wanda da yawa yake ruɗarsu ko in ce yake ha'intarsu da shi.
Shi raunin nan jama'a, duk da na ɗan tattaɓa batutuwa kansa da sifa magana ne, ban taɓa rarrabe muku shi ba saboda faɗin matsalar rauni. Amma mu ci gaba da tafiya, za mu samu wata rana mu da fito musu ba da me ake nufi da raunin hadisi. Raunin hadisi sai wajen kaso 9 ne a kankin kansa raunin, ba wai wanda yake ana iya ɗaukake shi da samun ƙarfi daga wani gu ya zama hasanin ligari ko ma sahihun ligari. Akwai inda zaka ji malaman hadisin ce wannan hadisin da ifi ne, amma ba matanin suke nufi ba, isnadin. To shi baya rabewa kuma da gangan yana sane ki muddin dai ya zama yana da wata ragaba a cikin wannan hadisin. Don haka ba ruwansu da cewa wannan hadisi tashi juz'i ɗaya insha Allah cikin shi wai to a sha akwai Allah bar ya rawaito hadisin, Muslim ya rawaito sihhanta hadisin ba daga gare shi ba ne, ya ce daga al-Imam Shafi'i. Ay al-Imam Shafi'i a cikin al'ummu ya jarmin cewa hadisin sahihi ne. Wannan ne maganar rabewar wanda ya ce hadisin da ne la yasluhu lil hujja. Sukan da yawa hadisin, ya ce hadisin Talha ne, wanda Talha ɗin nan ɗaya ne daga cikin marwaitan yake magana kansa shi Albani, ya ce Ibn Uyayna, wato Sufyanu kenan, shaidar da ya bashi ya ce ish hadha Talha bin Mutarrif an abihi an jaddi. Talha bin Mutarrif wa yake? Yace ko me yake bai za a da hadisin Talhatu dan Musarrifu daga babansa daga kakansa. Wannan ita ce maganar da ya soki hadisin da ita, wadda ya azuwinta zuwa ga Sufyan ibn Uyayna. To ita wannan maganar Al-Hafiz ibn Hajar ya warware ta, yake cewa Talhatun nan da wasu karwaito Ibn Uyayna ya ce ish hadha Talha, ya ce Talhan nan ahadun a'lamil asbati min at-tabi'ina, ɗaya ne daga cikin karran ko duwar wasu malamai tabbatattu cikin tabi'ai. Ya rasu shekara ta 112. Babansa Musarrifu, in ji Ibn Hajar, ya ce ma'arufin sananne ne a cikin wato ɗabakar sahabban manzan Allah. Kakansa kuma Ka Abu ɗan Amru Alhamdani, wasu na cewa Ka Abu ɗan Umar Alhamdani, ma'aziratan shi ma Musarrif ɗin cikin ɗabakar tabi'ai yake. Yake cewa da dammil aini, wato Ka Abu bin Umar, shi ko wancan bi fatiha Ka Abu bin Amr. Yace sahabi ne, kakan nasa sahabin manzon Allah ne. Shi Dalhatu da babansa Musarrif tabi'ai ne. Kakan Dalhatu shi ko sahabin manzon Allah, shi sahabin manzon Allah ne, shine Amru ko kuma Umar bisa saɓani. Inkarin suhubar Amru wanda Ibnu ba Ibnu Taymiyya ba, wannan na faɗa, Albani ya kawo sukan suhubar, ya ce wasu daga malamai suna inkarin shi Amru kakan wato Ɗalha ba ma sahabi ba ne, da'awar sahabbantakar yayi. To wannan suba ta inganta cikin tarajim na sahabbai, kamar Ibn Abdulbarr a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Abdulbarr, a tarjama sai na cewa lahu suhbatun, Dalhatu dan Musarrifu sahabi ne, wa minhum man yunkiru, cikin malamai akwai wanda sun musata, wala wajha al inkari man ankara zalika, amma masu inkarin ya ce ba su da wata hujja da kani da ka suka musanta suhubarsa. Yace sahabi ne, an rawaci hadisin Annabi daga gonsa, sai kawo wannan hadisin da yanzu muke bayani kai, hadisin kuskuren baki. Yace an rawaci hadisin kuskuren baki da shekarwa da face shi daga wato shi Alhatu dan Musarrifu dan Amr, ko daga shi Amr kakan Alhatu wanda muke magana. An rawaita cewa manzon Allah yana rabi tsakanin su kowanne da kalfata daban, yayi su sau uku. Wannan shine abin da ya zo a cikin Isaba na Mallam Ibnu Abdul Barri. To ina son mu dinga dan tattaba zantukan, saboda in ba a yi ana hakan to sai barna ta faɗaɗa a bayan ƙasa. Duk hadisan da malaman suka kafa hujja da su, in ma ka ga wata wani za ka musu wato shan kai da sunan cewa rauna na ne, In Allah ya so muka za a samu ba rauna nan ba ne. Da dalilan da suka inganta su yasa malaman suka kafa hujja da su, suka shigar da su a cikin babin fiqh. To wannan kenan game da wato wannan hadisi da yake ci a rarrabe. Hukuncin su kuwa a nan ya tafi kan cewa alguniya ta tafi kan cewa wajibai ne. Shine ra'ayin al-Imam Ahmad ibn Hanbali radiyallahu ta'ala anhu, kuma da hadisi da ya dogara da shi na Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah, ma'ana sun rawaito hadisin da ya dogara da shi din. Wannan hadisi na Mustawrid dan Shaddad daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi ya ce idza tawadda'ta famadmid, idan za ka yi alwala ka kuskure baki. To suka daɗa jaddada wajabcin kuskuren baki da hujjar umarni. Da ƙarƙan da kun fi Rasulullahi iswatun hasana, ya ce fa madmid, ka kuskure. Wannan ya da tabbata su a fahimtar wannan ɗarafi, kuskuren baki, shakarwa, face shi wajibi ne. Na bukan yi tana hukunta wajabcin yi. Daga malamanmu na Malikiya wanda suka ce sunna ne yi, suka fi hujjar cewa ai hadisin da Abu Dawud ya rawaito da Tirmidhi da Ibn Majah din daga Mustawrid hadisi ne muƙayyadi, domin Abu Dawud ya sake ruwaita, Daraqutni ya ruwaita da sigar da Annabi yake bayanin wannan umarni na ba na wajabci ba ne, umarni ne na sunna, saboda yana cewa innahu la tatimmu salatu ahadikum hatta yasbiga alwudu'a kama amarahu Allah ta'ala. Alwalan ɗayan kuwa za ta cika ba sai ya yi ta yadda Allah ya umarce shi. Da ya tashi kwatantawa sai ce fayaghsila wajhahu wa yadayhi ila mirfaqaini, ya wanke fuskarsa. Kun ga kenan dai Annabi ya da yana daɗa bayanin gaɓaɓɓan wankewa daga fuska suka fara na wajibi, daga fuska ne. Wayamsaha bi ra'sihi wa rijlaihi ila al-ka'bayn, ya shafi kansa, ya shafi ƙafafuwansa zuwa idansa. Waɗannan Annabi kuma jaddada su ne waɗanda ya wajaba a wanki. Hadisin Rifa'a ta ɗan Rafi'u, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan balaraban ƙauye tawadda kama amaraka Allah, yi alwala yadda Allah ya ce kai. Sai gashi shi ma a cikin sa bai faɗi kuskuren baki ba, bai faɗi shekarwa a hanci. Haka haka Imam Malik zai da ya jawo hadisi daban-daban guda bakwai a muƙabilin wannan guda ɗaya. To Allah ai masa adalci man da shi da wanda suka ga ya isa ya zama limami su bi shi. A yadda da cewa tunda dai ga hadisan nan, ga isnadin hadisin, gashi Annabi ne faɗa, su ma a yadda musulmi ne masu yancin su ɗau abin da suka gane shi aiki da shi, ba tare da an zo an kafa wani sansani na cewa sai an rushe su bid'a suke yi ba. An ji wannan? Suke cewa inna Allah lamma amara bi istimal da ma'i tahuri, yayin da Ubangiji ya ce ai amfani da alma'u tahur, yana cewa anzalna minas sama'i ma'an tahura, kamar da muka bayani a baya. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya umarni da a wanke hannaye biyu qabla idkhalihi ma fil ina'i, wanke sunan kafin a shigar da su cikin ƙwarya. Sai ya ce fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, ɗayan ku bai san inda hannunsa ya kwamba. Kuna fahimtar wannan zance? Suna nan suna su fito da hikimar da ta sa ake kuskure bakin tare da Allah bai faɗe shi ba, ake shakarwa a hanci tare da bai zo ba a Qur'ani, ake wanke hannunsa uku tare da bai zo ba. Suka ce hikima ce ta tadhiri. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, ana son lallai ruwan da zaka yi alwala da shi ya amsa wannan sifar ta tahuriya, ba ɗahir ba, tahur. Saboda a hannaye da zaka dilmiya a ruwa, idan mulawwasai ne sai su lawwasa ruwan, wataƙila da daudar da ba za ta yi kala ba balle idan kai gani, ba za ta yi ɗanɗano balle harshen kai ji, amma ƙazanta ne abin. To sai suke cewa waɗannan gaɓuɓɓa waɗanda su suke imtiyazi, duk ruwa mai tsarki bayan tabbatar lafiyar tsarkinsa, to ana tabbatar da cancantarsa da isti'imali ta fuskar gani a ido in kala bata canja ba, shaƙar tashin iskarsa a hanci idan wato bai canja ba, ko ɗanɗanansa a baki. Sai aka ce a kuskura baki.
Kuskura bakin nan zai baka saƙo idan ruwan a ɗanɗano. Aikin da kuskura bakin yake kenan, tabbatar ma da ruwan da za ka yi wajiban nan ya tabbata ruwan da ake buƙata. Sai aka ce to daga nan shaƙa a hanci, dan idan da wata ra'iha sai ka ji. To ka samu saƙon nan duka. Ido dama ya gani babu, a baki ka zuba ka kuskura ka ji babu, a hanci ka shaƙa babu, sai ka kama farillai. To akan haka suka tafi. To wannan shine abin da malikiya take akai. To sai farilla ta biyu ko kuma mu abun mu ta ɗaya a wajen gaɓuɓɓan wanki, su ko abun hambaliya ta uku ce, shine gasulul wajhi. Shi Abdul Qadir ya kawo ana wanke fuska, ya ce summa ne gasulul wajhi, wanke fuska. To shi wajhu din a lugance dan mu gane ya haddin wankin sa yake, suka ce mushtaqqun min al-muwajahati, an yi istiqaqin wajhu daga muwajaha, fuskanta, ka fuskanci mutum ya fuskance ka, iya abin da zaka kalla ka gamsu cewa ka ga fuska, ka yi muwajaha da wanda ya fuskanci ka, ba tare da ka ce ɗan juyo ko ɗan karkatu ko shi ya buƙaci ka juyo, a'a, ta tabbata kun yi musayar duba. To iya wannan abin shine wajen. Duk abin da ya faku ga ido ba wajen ba ne. Dan haka la yadkhulu fihi ma la tasduqul muwajahatu bihi. Sai suka ce qad afrada man la kashafataihi wa qad farrada man zalajahuma, wa qad farrada man zalajahuma. To idan ku haka ne, sharadi ne ka ba wa labbanka ma'auni na al'ada sadda zaka wanke fuska. Kakka gimtse yadda wasu suke, in ka gimtse ka rufe fuska, kakka burtso su zaka wanke abin da ba fuska ba, guluwi kenan. Wanda ya gimtse su ya sakaci, wanda ya burtso su ya wuce gona da iri. Domin sharaɗin na tarifin muwajaha kenan. To sai suka zo suna bayanin ya haddin wankin yake inda masir ra'asi. Ikhtalafu fi haddin wujubi inda masir ra'asi, shafan kai. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani da ya ce faksilu wujuhakum, in sai ce me? Wa aydiyakum ilal marafiqi. Haka ne. To me bin sa kenan gasul ya dani ne. Wa qad galaman gasal uzna shine cikon na uku. Qad farrada man la kashafatayn wa qad afrada man abrazaha wa qad galaman gasal uzna. Allah ya ce fagsilu wujuhakum, sai ya dafi ya ce wa aydiyakum ilal marafiqi. To shine nan sai ya kawo shi bisa wannan nasaki, ya ce gasul yadaini ilal mirfaqaini. A wata riwayar da ta zo ta hadisin Humrana din ilal mirfaqi. To suka ce babu saɓani da faɗin mirfaqaini da faɗin mirfaqu, domin za a iya kiransa mirfaqu din ana nufin mirfaqaini min babu iradatul jinsi. Mirfaqu yana da fuska biyu ne, sukan ce marfiqu bi fatihil mim wa kasrir ra'i, shine marfiqu, ko ka akasta ka ce mirfaqu, shine ka kassara mimi ka fatahar kafi ko kuwa fa'i, mirfaqu. Wannan shine mafi shura, kuma da shi ayat ta zo. Al-mirfaqu ko al-marfiqu ma'anarsa a lugance al'azmun nati'u fi akhir zira'i, ƙashin da yake wato tsiya a ƙarshen sangali na hannu. To wannan wanda an kai haka yake nuna nan da nan ɗin nan shine mirfaqu a larabci. To sai saɓani ya taso kan iyaka, wato haddin wankin. Ina fata an fahimci, mun gama da fuska, a gurguje muke tafiya, mun faɗa haddin ta dai gashi. Kunne ya fita daga ciki saboda dalilin da zai zo a gaba, an ware shi da shafa. Kuma sun faɗa haddinta daga turki zuwa turki kamar da muka karanta a nan, da aka ban maimaita ba. Daga matsalar gashi zuwa ƙarshen na tsayi, shi ma da aka ban maimaita ba. Wanda yake kuma mahallin saɓani laɓɓa a ciki ko ba a ciki ba, aka ce gwargwadon abin da yake al'ada shi yake bayyana, kar a ɓoye shi.
Abinda ba bayyana kar a fidda shi. Da haka suka ce baya daga cikin farlanta wanki cikin hanci, domin shi ba cikin masu duk da muwajaha, a ɓoye yake. To sai suka dawo kan wankin hannu ɗin, suka ce zuwa ina ne wajibi a wanki? Allah ya ce ilal marafi. Ilan nan wace iri ce? Wasu suka ce ya wajaba a shigar da marafi'u, wasu suka ce bai wajaba ba. In ka tashi wanke hannunka, ka wanke iya nan munduwar hannu ya isa, dan ka zo ga bodar marafi'u. Ila ku Allah ce izuwa, bi ci ku haɗa, ya ce izuwa. To daga sadda ka tike zuwa gare su, wato ila ɗin su suka sassaɓa kanta. Masu ra'ayin ila tana zuwa da ma'anar shigar da su, Imamu Maliku, Shafi'i, suka ce ila tatilil intihai. Su masu ra'ayin farko tikewa take nuna, ba shigar da abu ciki ba, a tike zuwa gare shi. Kuma wanda shine mafi shuhuran ma'anar ta ma a larabci in an ce ila. To su ko su Imam Maliku suka tafi kan cewa a'a, ila nan mai ma'anar ma'a ce. Suka ce a mu ba mu yadda mai ma'anar ma'a bace. Su masu cewa ba za a shigar da mirfaqu ba, sai dai istinanan ba wujuban ba, dan a sunnata ba dan wajabta ba. Dalilin zuwa nan suka ce ba ku san Allah al-Qur'ani ya ce thumma atimmu siyama illa al-layli, ku cika azumi ila al-layli, ai intihai ce. In ka ɗauke ta ma'anar ma'aci usulubin zancen Allah, to haddaran sai an shigar da shi ciki. Tunda Allah ce ila al-layli, aka wanci dare na zuwa a aji azumi, ba a ci a shigo da shi ba. Dan me ga kuma an ce ilal marafiqi ka shigo da su ciki? Kana zuwa zaɓa marafiqu, magana wanki ta ƙare, sai ka tsaya nan, ba za ka shigo da su ba. Akan haka suka ɗauka. Saka al-Imam Abu Hanifa ba akan wannan ya tafi, ilan nan ba sai an shigo da ya ce ko kaɗan ba sai an shigar da su ba. To wannan shine hujjar su. To Imam Maliku da nasa ƴan uwa suka ce a alwajibul ihtiyat, a shigar da su Allah yake nufi. Idan kun fassara ila a nan da ma'anar summa atimmu siyama ila layli, ina kuka kai inda Allah yake cewa wala takulu amwalahum ila amwalikum, wala takulu amwalakum ila amwalihim? Sadda muka ɗauki ma'ana ila a wannan ma'anar da kuka tafi, daga sadda mutum ya aji dukiyarsa ga ta maraya, misali kana da 1,000, maraya yana da 1,000, to daga sadda ka zo 800 ka matsa gaba kuma fa kawo guluwi, ka ci haram. Eh, to ai intihai ta fa'idantar ba za ka shigo da abin da yake ƙarshen gaba ba. Shi ko Allah bai ce haka ba. 1,000 nan halala ka ci, cinye ta har ƙarshe, kada ka shiga can. Suka ce dantse shi a ɗan mirfaƙi, mirfaƙi a jikin hannu yake, da haka ba za a fidda shi ba, dantse ne ba zai shiga ba. Mai ma'anan ma'ani ilal marafiki har su marafiku ɗin, ka ci kuɗinka har ƙarshen su, to wanke hannunka har ƙarshen hannun, kar ka shigo da wannan. Suka ce kuma wannan fahimta tamu da muka ɗauki ila mai ma'anan ma'aci, ai shi ne abin da hadisi ma yake ƙarfafarsa. Eh, a kansa hadisi yake. Sai suka kawo hadisi na Jabir dan Abdullahi wanda Daraqutni ya rawaci hadisin, isnadin kuma kyakkyawa, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance idza tawadda'a adara al-ma'a ala mirfaqaihi, idan yi alwalai kan gara ruwa har kan ala. Kun ga ma'a ta zo, ila ta zo da ma'anar me? Ala. Kaga ba iyaka bace, sai ruwan ya je ya taba ya hau hakkan marafiqu din, haka ya faɗa. Har yau akwai wani hadisin wanda Bazzaru da Dabarani suka ruwaito shi, kuma na Wa'ilu ne dan Hujr radiyallahu anhu. A cikin hadisin yana da tsayi, yake cewa waga sana zira'ayya ta jawazal mirfaqa. Su a yadda ba annabi kwatanta masa na hatta jawazal mirfaqa, ya wanke sangalin hannun zama sai da ya wuce mirfaqin ya taɓo wato ainihin dantse. Suka ce to ga wani ma ce jawaza, annabi ya fassara ila ɗin nawa da ma'anar tajawuzi, har ma sai an ɗara su da matsan a abin nan ɗin, marashi kuɗin sai an ɗara su bisa wannan riwaya. Akwai hadisi wanda Tabarani ya rawace shi daga Sa'alaba. Al-Imam Tahawi ya sahha hadisin, wanda wannan hadisi shi ma ya zo da sigar wankewa har iyakar wato dantsi ne a shigar da marafiku ciki, ba a fidda su ba. Da haka Malikiya ta ce wanke hannu har marafiku dole ne. Inda mutum bai alwala bai shigar da marafiku bai da ita. An ji wannan? Daga ƙarshe al-Imam Malik ya ce inna ismal yadi yutlaqu ala al-asabi ila al-mankibi. Wa kun manta ya ku Hanabila bisa taqdiri. Idan aka ce yadu tun daga kan yatsun hannu ne har ƙarshen dantsi yi mahaɗar kafaɗa shine yadu a larabce. Da haka ila hauna lil ikhraji, Allah ya ce ilal marafiqi ne dan ya fidda dantsi kar a wanke shi. Da ya ce fagsulu wujuhakum aydiyakum, yadda ce wujuhakum bai gaba ba, ya ce wa aydiyakum, da bai ce ilal marafiqi ba, sai fa an wanke haddan sannan aka wanke yadu. An ji ko? Dan na gudu ne in ce tsufa kai a ce me yi tsufa kai, to baya da alwala, in ji al-Imam Malik. An fahimta? Saboda haka tunda Allah subhanahu wataala yayi wannan kaidi, abin da ke ba adad ba, duk abin da ba adad ba wajibi a wanki, mirfaqu ya shiga. Al-Imam Shafi'i a cikin littafin sa al-Ummu ya ce la a'lamu mukhalifan fi ijab duhul al-mirfaqaini fil wudu'i, ya ce ni da ɗaya ma ban san wani ya saba ba cikin wajabcin wanke su alwala, ban san haka ba. Ma'ana shi yana Musa ma nasabtawa al-Imam Abu Hanifa din fitar da mirafiqu. To istimalin sa ga sana yadahu al-yumna summa al-yusra dalilin ala babu tayammuni kama sayati. Wannan game da wanke hannu kenan ya ummatar rasul. Sai ya ci gaba da cewa me ya ce a gaba? Nassin na Shuhab al-Qadir ya ce summa ai a zuci kuke ja, ku ja mana ji. A'a, can dai karatun da muke yi. Masha Allah. Summa masmur ra'asi shine karatunmu. Sannan shafar kai. To ita shafar kai ita ma an kai ruwa na kanta. Eh, ra'asu dai ba a yi saɓani ba kan cewa aljumjuma ita ce ra'asu. Eh, aljumjuma an ce masu ra'asi aljumjuma. To inda rigimar take, inda suka rabu mazhabin su ya rarrabu haddi me bodar da iyanan za a tsaya. Wasu suka ce wannan ba'i da Allah ya istimalinta, shi ma kuma annabi bai gushe ba, duk inda zai faɗa sai ce imsahabiyar asika, masu riwaya su ce masahabiyar asihi, tare da yiwuwar masoye ta'addi ba da harafi ba a larabci. Sai ka ce me yasa ake istimalin baɗin nan, ake faɗar baɗin nan? Allah ce wamsahu bir usikum, tare da a larabce daidai ne ce wamsahu ru'usakum. Marwata hadisi duk wanda ya zo ce wa masaha bi ra'sihi. An fahimci maganar? Ba sai ka cire hularka ba don zaka shafi kai a masu wannan ra'ayin, wanda cikin su kuma akwai Imam Shafi. Dan ka dan daga hular ka dan haka shikenan, ko da iya makwarkwada ne. Mas'alar ta wuce nan jama'a. Wasu jiha suka yi ma ka iya shafar hular. Ɗan rawani ne ka shafi rawani, in mace ce ta shafi ɗan kwalinta ko mayafinta. To wannan ban ɗauko ta ba saboda ta yi nisa, mu dai tsaya kusa kusa ɗin. Wai inna salamata fi sahili, zama lafiya yana bakin gaba. Wannan akan haka suka tafi. Amma Imam Malik da yake shi ihtiyati yake ɗauka, ba wai san kai ba. Kamin ka samu gaban Maliki a mazhabobin da wuya, duk inda aka rabu aka rabu da shi, Imam Malik yana ɗaukan ihtiyati. Sai ce in sai an shafi duka dukan kai, in ka rage wani abu baka shafa ba lum'a ne ko lam'a, don haka baka da alwala. Ga dalili yake cewa wannan ba da Allah yake ta maimaita ta, wamsahu bir usikum, a riwayoyi ake ta maimaita ta masahibir asihi. Yace ba kwa fahimtar sirrin magana ne a larabci?
Ai shi masu saɓanin gasul ne. Idan aka ce gasala yadahu, to al-ghuslu la yaqa'u illa bil maghsuli bihi, ba a wanki sai da abun wankewa. Shi ku almasu qad yaqa'u bila mamsuhun bihi, akan yi shafa ba da abin shafa ba. Kun gane mana ba? Wanki ba da abun wanki ba mustahili ne, amma shafa ba da abin shafa ba ja'izi ne. Misali, ce Malam Jibrin, wanke mana hannunka, sai ce bar ruwa, saboda dole a nemi ruwan wankewa. Sai na ce Malam Tanko, shafi kanka, sai kawai cire hula ya shafa. Ba zai gane da ruwa ba sai in neman ishara. Sau da iya shafa ba ruwa, wanki ku sai da ruwa. Kace to isharar da Allah ke da baɗin nan, ai wamsahu bil ma'i ru'usakum, in za ku shafi kanku da ruwa za ku shafa. Saboda me? In Allah bai wannan kaida ba, za a iya shafa kan ba ruwa. Sai da ke ta faɗa ba, su kuma sabon ji inda za su ke faɗa ba, don su nuna cewa sai da mamsuhun bihi, domin shi masu qad ya qau bila mamsuhin bihi. An ji wannan ko? Sai suka yi kus gaba ɗayan su. To shine can a karatun baya da nace muku kalbi, abin da suke cewa, wato suke cewa kalbi, domin takdirin wamsahu bi ru'usikum al-ma'a, haka zai zama kalbi ne a gun, amma yadda yake hakika sa wamsahu bil ma'i ru'usakum, eh, ba wamsahu bi kalbi ne. Kamar yadda na faɗa wani karatu can a baya, ina nufin ce hazfi, na ce kalbi. To yau ne muka zo karatun kalbin, saboda shi kalbi shine rikita zance a mai da na gaba baya don hikima ta samu. Kamar ka ce 100 ɗaya babu, ai cewa kai ɗari ba ɗaya, to amma me kai ka gabatarwa da jinkirtawa, sai mai sauraro ya fi jin hikima a zance. To shi ne abin da ya faɗa a nan. An ji ko? To su kuma masu ra'ayin baɗin nan littafin cikin su akwai Imamu Shafi'i kenan, sun dogara da hadisin al-Imamu Muslim, hadisin Abu Dawud da hadisin Tirmidhi wanda ya rawaito daga Mugira ibn Shuba kenan, cewa annahu tawadda'a fa masaha bi nasiyati ala al-imamati, yayi alwala sai ya shafi imamarsa, wato rawaninsa, kamar da na kawo a baya. Hadisin Anas kuma a dakhala yadda min tatil imamati fa masa muqaddama ra'sihi, wato ya shigar da kanta ƙasar rawanin ne, ya kai ɗan shafi farkon kan, sai kuma ya wuce da shafin ta kan rawani. Walam yanqudil imama, bi tuɓi rawani ba. Wannan hadisi Imam Malik ya ce ba zai canja wannan ma'ana ba, cikin isnadinsa akwai majhuli. Suka ce majhulin nan yana da shahidi a hadisin Ada'u dan Yasar, ya ce hadisin Ada'u dan Yasar mursali ne. Suka ce yana ƙarfafa da abin da Sa'idu dan Mansur ya rawaito da hadisin Usman cikin sifa alwala, ya ce cikin sa akwai mukhtalafin fihi. Suka ce ba ya ƙarfafa da hadisin Anasu, ya ce cikin hadisin Anasu akwai majhuli. Suka ce to ya inganta gun Abdullahi bin Umar shafuwa, wato ka shafi ba'alin kai ka iso da shi. Yace ijtihadi ne, ba ijtihadi tare da samun nasi. Suka ce to ai hadisan in mun hada su shashin ta zai ƙarfafa shashi. Yace to ku riƙe na jona jona, mun riƙe gangariya. Sai ya ba su da na jona jona. Da ga jama'a, malikiyar ba wasa bace. Eh, malikiyar da kuke gani da Ibn Abdul Barr da ya tashi akan muwaddan nan da ya dinga mata talwini, yana tahrijinta, yana tabwibinta, wajen sifili ya kai 60 yayi tamhidi kawai sifili 20. Malami ɗaya ne wannan saboda gidan ma'aiki. Shi shafar kansa yadda za a yi shi bayan haddin iyakar ina za a yi shafa, wannan sun ce zuwa can, wannan sun ce zuwa can, kamar wannan da na kawo a gurguje. Me ya waje ba a shafa gashi shi ma, to sai yadda za a yi shi. Wasu sai suka ce marratan wahidatan, sau ɗaya za a yi shafin kawai, in kai haka shi kenan, ba wani buƙatar sai ka sake dawo, saboda hadisin al-Imamu Ali. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawace shi da Tirmidhi da Nasa'i a sifar alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ya ce wa masaha bi ra'sihi wahidatan, Annabi shafi kansa sau ɗaya. Suka ce to da ba wani farilla ba sunna a maimaita shafa, shafa ɗaya ne. Akan haka suka tafi.
Har yanzu kuma karfafar wannan ra'ayi na shafa ɗaya da hadisin da muka gabatar na Humranu barar Sayyidina Usman dan Affan radiyallahu anhu, ce domin duka sauran gaɓuɓɓan ya faɗi taslisi, ya wanke fuskarsa sau uku, ya wanke hannayensa sau uku, ya kuskura baki sau uku, ya shaƙa ruwa a hanci sau uku, amma sai ce ya shafi kansa kawai sai ya wuce, ya ce ya wanke ƙafarsa, bai ce sau biyu ba. Da haka ina hujji? Suka ce ta wannan hadisin da mafi yawan malaman hadisi suka ruwaita, shi ma ce sau ɗaya ne shafa kai, don bai ce shafi kai sau biyu ba, amma na duk ya faɗi adadi sau kaza sau kaza. An fahimci wannan? To kuma wasu daga nan su kuma suka ce a'a, sai wani mazhabin ya sake fitowa a gun zahiriya shi kuma sunansa. Sai suka ce mu abin da muka fuskanta a wannan hujjar taku ba ma shafa biyu za a yi ba, uku za a yi. In aka shafa aka dawo a kuma shafa a koma, sannan aka ba da sunna. Shafa uku ne, domin ne ai adabi ne kan musallasi. Ya ce ya shaƙa ruwa sau uku, ya kuskura baki sau uku, ya wanke fuska sau uku, ya wanke hannu sau uku, ya shafi kansa, ya wanke ƙafa, ya ce to sau uku kenan. Tun da bai faɗa da biyu ba, ya gamsu da ukun ne katte ta maimaituwa. Saboda haka su a gurin su wanke wato shafa kai sunnasa sau uku ne. Su waɗancan suka fahimci a'a sau ɗaya za a yi. Imamu Malik ya ce abu sau biyu muka fahimta, ba mu fahimci na farko ba masu cewa ɗaya, ko kuma masu cewa sau uku ne, ba mu fahimci haka ba, shafa ɗaya ne. Ya ce dalilin mu hadisin Abdullahi ɗan Zaid ɗan Asim, wanda hadisin yana nan a Bukhari, yana nan a Muslim, a babin sifar alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzon Allah masaha da ra'asihi, ya shafi kansa, fa aqbala bi yadayhi wa adbara, ya gabata da hannayensa kuma ya juyo. Saboda haka shafa biyu ce, ba ɗaya bace kamar da wancan suka ce, ba uku bace kamar da waɗannan suka ce. To a nan kuma sai wani saɓanin ya kuma shigowa, wasu suka ce to mun yadda biyu ne, amma ta ƙeya za a faro zuwa goshi a koma ƙeya, saboda shi aka yi a ƙabala ya gabato, ai fuska ce ma'aunin aikin. To idan ko baya yi to a dabara kenan, ba ta baya yi. Don haka a ƙabala aka ce turo hannunsa ya gabato fuskar, sannan a dabara ya mai da hannun ƙeya. Wannan mu shine abin da muka fuskanta. Da haka za a fara neman mu'akharin ra'asi a samu ikibali, zuwa muƙaddamin ra'asi a samu idibari. Imamu Malik ya ce a amma ba haka muka fahimta ba. Abin da muka fahimta za a shafi kan, ku gafarce ni, za a ga ta ce Imam Maliku shi kadai, ba wai shi kadai, ana samun masu ra'ayin irin wannan nasa da yawa. To amma tun da malikiyar muke kawai shikenan, yankan uwa shi tayi, duk wanda a cikin ayyan matuɗin yake da wannan ra'ayin to ya zama ba maliki a nan, mun lalata mai malikiyar. Suka ce dalili, sai suka kawo hadisin da yana nan a Bukhari da Muslim, wanda ya tabbatar da sigar shafar ba daga ƙiya ba ne, a ƙabala da adabara ba ta fa'idantar da tartibi, kawai kaifiya ta faɗa ga yadda tartibi yake. Ya ce ba da abi muƙaddami ra'asihi, da ya tashi ya fara ne da muƙaddamu ra'asihi, goshi kenan. Kun ga magana ta ƙare. Hatta zahaba bihi ma ila qafahu, har ya tike zuwa ƙiya ta sa, summa raddahu ma illa makanin ladhi ba da minhu, ya dawo da su inda ya fara, ina kenan? Goshi. To shi za ku ga a ka'idar alwalan mu daga goshi muke farawa zuwa goshi. Amma ba ko waɗanda har yanzu a mazhabinsu daga ƙiya suke faru shafar kai, saboda wannan fahimtar da ayin matu suka yi. Amma duk cikin ma jama'a wannan duk irin kai ruwa rana, saboda abu ne bisa ilimi suke yi, ba a taɓa ruwaito ɗaya ko da wasa ya ce da ɗaya ɗan bida'a ba, ba a taɓa ba. Sai da sabanin ya zama a wani jahilci, wanda jahilai suka zo suka rura wutarsa, kalmar bida'a ta yawaita. To Allah mana maganin abu. To har yau kuma sai wasu suka ce mun yarda da haddin shafa a tsayin haddin, wato iyakarsa, amma muna da ja a faɗi, ba iya tirken kunne ba ne. Mun wata bil uzni la wata bil uzni, a hakkun na za a shafa, sai a haɗa hakkunnuwa a shafa, in za a dawo a burtso su a shafa ta baya. Suka ce to mu shine abin da muka fahimta wajen haddin shafa. Jama'a, A wanda suke ganin haɗa hakkunni a shafa sunna ne, akwai al-Imam Ahmad bin Hanbali. Ya kafa hujja da hadisin da wato Abdullahi dan Amr bin al-As ya ruwaita. Wannan hadisi yana nan a Abu Dawuda, yana nan a Nasa'i. Abubakar bin Khuzaimah ya ce sahihi ne a sifar alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa masaha bi ra'sihi wa adkhala isbi'aihi as-sabahatayn fi udhunayhi. Ya shafi kansa sigar yadda ya faɗa. Shi Abdullahi dan Amr dan As ya ce adkhala isbi'aihi ko asbu'aihi ko usbu'aihi, duk ana faɗa. Ya shigar da usbu'aihi alinsa biyu a cikin kafar kunnuwansa, ya tafi da shafar, ya shafi kunnuwan duka, dan ya juyo da ita ta bayan kunnuwan ita zuwa inda ya fara. Wannan shine Hanbaliya, duk da ba su ce yana cikin wato haddi na wajabci ba, amma sun ce yana cikin haddi na sunna. Sadda zaka shafi kanka, kafin shafar kunne da zaka yi, ka haɗa har kunnuwa ka shafe su, sannan kuma ka sake dawowa ka yi wannan shafa ta biyu. Kuma har yau suka daɗa kafa hujja da hadisin nan wancan na baya da ya wuce na Humran, suka ce ai dan haka bai faɗi masu wal uzunai ne ba. Kun kiyaye hadisin? Wannan hadisi na Humran sama da marwaci 40 ne ya kawo shi, shi yasa kuma ana kafa hujja da shi. A ciki kun ji an faɗi shafa kunne, sai suka ce to ai hujja ma kenan ta cewa har kunne ake shafa an za a shafa kai, tun da ya ce masaha bi ra'sihi thumma gasala rijlaihi, ina shafa kunne? Yace ta shiga cikin shafar kai ne. A wannan sigar da sai na Usman dan Affan ya ce ga alwalar da manzo Allah ya nuna mana, ya ce wanda duk yayi irin ta yadda na yin nan za a gafarta mai duk zunubansa. Ai bai faɗi shafar kunne ba, tare da kun san yana cikin sunnoni. Ina yake a hadisin Humran? Ai an haɗe su a shafar kai. Suka ce da haka ku haɗe kaso haɗe shafar kanka da shafar kunne gaba ɗaya. Har yau suka ce ga ma wani hadisi da zo ke tabbata mana cewa shafar kai tare da kunne ake, wanda hadisin Imam Ahmad ya rawace shi, Abu Dawud da ma haka da Tirmidhi, Ibn Majah. Suka ce manzo Allah ya ce al-uznani min ar-ra'si, kunnuwa duka biyun suna daga kai. Allah ya ce musu biyar usikum. To tunda al-uznani min ar-ra'si kenan za a shafa har kunnuwa bisa wannan haddi. To kun ji wani saɓani game da haddin shafar a ɓangaren faɗi ba a tsayi ba. A manhajin Hanabila shafar hakkun ne ake haɗawa a yi ta, da fata an ji. To mu kuma namu mazhabin me yasa bai shafa hakkun ne ba? Malam Muhammadu, ko za ka tashi kai bayani? Wato abin da Imam Malik yake cewa, ya ce abin da yasa ya ce rashin faɗar shafar kunne a cikin hadisin Humran barar Sayyidina Usman, ya ce ba dalili ba ne da za a ce a haɗa su da shafar kai, ko kaɗan ba dalili ba ne. Yace saboda ni ai an rawaito ta wasu hanyoyin daban-daban rabe shafar kunne daga shafar kai, kamar da zai ba da misalin hanyoyi. Yace wannan hadisi ko da suka kafa hujja da shi na cewa al-uznani min ar-ra'si, ya ce ba sai yin hadisi ba ne. Yace hatta gun wanda suka rawaito shi ba zai yarda da sai hasan ba, inji Imam Malik. Yace akwai hadisin da wanda shine aula bil hujjati inda marrahu anfusuhum ko anfusihim, hadisin da su masu ruwayar al-uzani min ra'sin kansu sun fi yadda da wancan. Wani hadisi ne? Hadisin Abdullahi bin Zaid al-Mazini, wanda al-Imam Ahmad din ya rawaice hadisin, shi ma Tirmidhi ya rawaice shi, bai ya rawaice shi cewa annahu Abdullahi bin Zaid ra'a annabiyya ya akhudhu li uznayhi ma an ghayr alladhi akhadhahu li ra'sihi. Yace ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe sabon ruwa don shafan kunni, ba wanda ya shafi kai da shi ba. Wannan zai tabbata rabin shafar kunne daga shafar kai. A lafazin Muslim ya ce wa sahabi ra'asihi bi ma'in ghairi fadli yadayhi. Suka ce to huwa al-mahfuz. Wannan hadisi shine sanannen hadisi gun malaman hadisi, shine musta'mali. Dan haka kar kana karatu a cikin Musnad ko a cikin Sananu na Baihaqi ko na Ibn Majah ko na Ahmad dan Hanbali ka gano hadisin haɗa shafar kunne da kai, ka zo ka tada tsiya ka ga tsiya.
Jama'a, ku shafi kanku daban, ku shafi kunnanku daban, yadda risala ta faɗa mu. Kun ji ko? Duk wanda ya zo da giggiwa ku haɗa ni da shi. Sai wajibi na gaba shine ne gasulur rijlaini ko ila al-ka'ab, thumma gasulur rijlaini ila al-ka'abaini. To har yau suka ce al-ka'abu kal mirfaqi ko marfiqi. Ka'abu wato haddin saka man mirfaq ne wajen sabanin da aka yi cikin ma'ana. Ma'anar ka'abu a larabci al'azamun nati'u inda multaka saƙi, ƙashin da yake totsiya a maganar ƙwauri da diddigi, ƙashin da ya totsiya tsakanin ƙwauri da diddigi, ba sai an nuna shi ba, kowa ya san shi. Jama'a, wannan ƙashin shi suke cewa ka'abu. To a nan sai saɓani kuma tasowa daidai da ma'anar da ka'abu ke bayarwa. Al'imamu Abu Hanifa rahimahullahu sai ya ce ko kaɗan ba wannan nati'i inda murtaƙar saƙi ake cewa ka'abu ba. Alka'abu huwa al'azmu alladhi ala zahar al-qadam inda maq'idi sharaki, ƙashin da yake gadan bayan ƙafa daidai da mahaɗar, wato gun da ake ɗaure takalmi, daidai maɗaurar takalmi, ya ce to wannan shine ka'abu. To wannan shine, ban san yadda zan kwatanta muku ba tunda teburi na yi tudu. Wato shi abin da yake faɗa, wanke ƙafa wajabcinsa zuwa wannan ƙashi wanda galiban idan ba a ƙwarangwani ma baya motsi, shi ba za ka shaida shi ba. Ya ce shi ne ka'abu a larabci, ba idan sau ne ka'abu ba. Da ka za ka wanke kamar 1/3 ƙafa ya isa, ka ba da haddin wajabci, saboda Allah ya ce ilal ka'abaini, zuwa ga ka'abu. To ka'abun nan shi bai da al'azumin nati'u fi mafsali ko mun ta hasaki ba, a wannan marabar da take gadan bayan kafa ita ce ka'abu. Dan ga su wato Hanafiya, idan za su wanke kafa sukan wanke ta zuwa wannan haddin ne a matsayin wajibi, sai in sun ga dama istinanan su shigar da diddigi. Ha, ga wata kuma ina hadisin wani da aka minan nari. To wannan shine abin da suke kai. To amma abin da Malikiya take kai wajen wanke kadamu, wato wasilu bayan famsa bil usiku, sai aya ta ce ne wagsilu wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. To nan kuma sai tarjima ta taso, dan za mu to wajen wanke kafa ne, ka abu din da aka faɗa. Allah zai ce wa arjulikum, wasu sai suka ce a wa arjulakum ne. Wannan lamin ta arjulu mansuba ce, ba majarura ba ce, ana mata nisba bisa adafi kan fagsilu. Ana jina? Allah ce fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum. Sai suka ce to wa arjula, wannan lamin fataha ce kanta ba rufa ba, saboda adafi ce kan fagsilu ta farko wujuhakum da Allah ya faɗa. To wata rigimar ce take shirin haifuwa a gun, suke wannan rigimar kan wani irin wasali ne kan lamun. Su kuma sai suka tafi kan cewa a'a, ai wannan lami ta arjulakum ba nasba ce kanta ba, jarra ce, majrura ce, adafi kan ru'usu da ta biyu, adafi kan ru'usu da Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, da haka in ka tashi sai ka ce wa arjulikum ila al-ka'abaini. To amma sunna dai kusan Ahlus sunna wal jama'a sun haɗu kan fatahan ne, daga duka masahifu qur'anan hannunmu za ku ga cewa faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum arjulakum ila al-ka'bayn, saboda ijma'in Ahlus sunna akan haka yake. Amma shi a su sun turji nan kan cewa ko kaɗan lamin arjulu kisra ce kanta, su kuma duk masahifinsu kisra za ku gani. Wamsahu bi ru'usikum arjulikum ila ka'abain.
Saboda idan aka yi wato lamun arjulu fataha, to haƙƙin ƙafa a zuba ruwa a cuɗa ta a wanke kamar hannu. In ku aka yi kisara, kisaran nan ta tashi maganar daga wanki, ta mai da ita shafa ne, shafar ƙafar za a yi. To irin adillar da wato daga janibin Ahlus sunna wal jama'a malaman mu suka dogara kai cewa wanki ne ba shafa ba ne. Hadisin Bukhari a kitabut tahara, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, daga hadisin Humran wanda muka gabatar da ambatansa, sun magasara kilta rijlaihi salasan. Sai da Usman da ya tashi kuɗin ta alwalan nan ya ce sun magasala, yadda Humran ya rawaita, ya wanke kilta rijlaihi dukan kafafuwansa biyu salasan sau uku uku. Wanda shi ma nan wata magana ce kan cewa ita ma kafar an mata adadi sau uku. To duk da dai ita matsalar wanke kafa sau uku al'aktsaru ba su yadda da wannan ba, saɓanin sauran gaɓuɓɓa, fuska, hannu, hanci, baki, suka rajjahar da riwayar da take cewa fagasala rijlaihi hatta an qahuma. Wani ita ce suka ɗauka, Malikiya ma akanta take, Hanbaliya akanta take, shi yasa ba su yi wa wankin kafa adadi ba. Da hadisin Muslim wani da aqabi minan nar, da haka ba iyaka a wajen wanke kafa, za a ci gaba da cuɗa kafa kawai har sai an zuba ruwa ya zuba yadda aka zuba shi, saboda muhalli ne na dabdala, muhalli ne na dauɗa na ƙazanta. Masu batun shafa suka ce fatawar ayin matu Ahlul Baiti nan zan dawo da jiya yau ba na gajiya da jawo kaina. A to ai yanzu ana yana ce ba ga irin ta ba, musamman wanda na daddanne suka rasa yadda za su yi motsi. Eh, dan wata gaba ake so koya a ce to ku girgiza shi watakila. To matsalar ni abin da yasa bana tsoron irin wannan da shi ne ni dogon numfashi ne da ni. Wato ai muna da saɓani da su abubuwa da yawa, amma ita wannan mas'alar in dai matsala ta rama da ta ilimi ce, ba matsala ce ta san rai ba, to ba za a bar wa wani mutum ilimi ya zama nasa shi kaɗai ba, ilimi na kowa ne. Ai tunda muka faro muke ta faɗar ra'ayoyyuka cewa a sunnar ma an sassa ba, yanzu ba gashi ba Shehu mu ne Shehu Abdulkadir a nan ya ce kuskuren baki wajibi ce, shekaru a face wajibi ne, faɗar bismillah wajibi ne. Muka faɗi dalilan da yasa ya faɗa haka, muka ce to amma mu a mazhabin mu ba wajibi ba ne, ga dalilai. Wannan ya zama cewa mun raina shi, an ba ilimi haƙƙinsa ne. To masu cewa a shafan nan tunda matsala ce ta ilimi kuma ta zo a ilimi, to za ka na kawo ta, saboda muna ba kowane matsala wadda take ta ilimi haƙƙinta. Abin da yake akwai hadisin da a cikin sananu aka kawo, ashabu sanani guda shida, wanda zan ɗauko lafazin Ibn Majah, hadisin Rubayya bintu Mu'awwiz al-Ansariya, take cewa Ibn Abbas ya zo ya tambaye ni kan hadisin alwalan manzo Allah. Wato ita Rubayyu bintu Mu'awwiz jama'a tana cikin gwanayen alwala, ta naƙalci alwalar manzon Allah, saboda takannan annabi ya shiga gida ya mata alwala ita kaɗai ita da shi. To saboda haka sai aka dinga zuwa daga gari gari ta kwatanta yadda annabi ya alwala. To Abdullahi bin Abbas yana cikin wanda ya ji darara da irin duk ɗaruruwan ko dubban alwalannin manzon Allah da ya gani, amma ya je wataƙila ya ci ruwan abu daga gare ta, sai ya tambaye ta kan alwalan manzon Allah wanda ya a gidanki, ce irin wanda ya a gidanki nake son in sani. Sai ta ce tawadda wa ga salar rijlaihi a ƙarshen sigar alwala, ya yi alwala ya wanke ƙafafuwa. Sai Ibn Abbas ya ce innan nasa abau illa al-gusla, ya ce saboda hadisin nan naki muke ta'attabu da jama'a, sun iyadda a sigar alwala akwai shafa, sun ce wanki suka sani, kowa na taba sai ce rubayi, ya ce wala ajidu fi kitabillahi illa al-masa, shi ko Allah shafa ya faɗa a littafinsa. An ji wannan hadisi ba malamai shida ne suka kawo shi a littafin mu, na ɗauko lafazin Ibn Majah. To amma Shehul Islam Al-Albani kal'ada, tunda yin dai ba ne, to komai nasu ɓata ne, musamman tun da shi'a suna kafa hujja da hadisin me ya kamata kawai a tashe shi daga aiki, ba haka ake.
Tashi abu da aiki, amma ta kan ƙa'ida, ba ta kan saɓanin ra'ayi ba. Munkarun munkarun, wannan hadisin munkari ne. To faɗinsa munkarun ya zai zama munkarun? A cikin Zawaid Ibn Hibbana, Zawaid Ibn Hibbana, juz'i na 1 shafi na 183, Ibn Hibbana cewa isnadun hasan, isnadin wannan hadisi na Ibn Abbas hasanin hadisi. Yace yana da shawahidu, cikin shawahidu akwai riwaya Abdurrazzaqi a Musannaf daga Ma'amaru daga Qatada, daga wato har yau ta kan Ma'amaru daga Qatadata daga Jabiru dan Zaidu daga Abdullahi bin Abbas, sai kawo wannan isnadi iftaradallahu ghaslatayn wa masatayn, wato ma'anar isnadin, ma'anar wancan matanin, wancan ko isnadin ya kawo, sai ce Ubangiji ya farlanta wanki biyu, ya farlanta shafa biyu. Ala tara annahu zakara tayammum faj'al makana ghaslatayn masatayn wa taraka masatayn, in ji Abdullahi bin Abbas. Yace ba ku gani ba da Allah ya tashi sunnata taimama sai wato fito da abin da ya ɓoye a ayar alwala. A taimama sai aka ce a bugi ƙasa, a shafi hannu, a shafi fuska. Sai aka hutar da mutane shafan kai da wanke ƙafa. Ya ce to ai ƙafa shafar ta ake, shi sa aka haɗa ta da shafar kai. Aka ce tun da shafa wanki ya koma, to shafar an ɗauke ta, da haka ba a shafar ƙafa. Kuna fahimtar wannan hadisi? Ita ta wanki biyu ne shafa biyu, da wanki ya zama shafa sai aka hutar da mutane yin shafar duka. Wannan a littafanmu ne, kuma da isnadin da malamanmu suka ce hasani ne. Ba ina son kira mutane zuwa ga shafar kafa ba, kamar yadda duk a baya da na faɗi saɓanin, ai ba kiran mutane zuwa ga saɓanin abin da muke kai ne ba, amma dai a san da wannan magana kuma a san ilimi ce. Ko ba komai kada wata ranka zo mana da rigima mai kama da wannan, mu ya zama irin wannan ƙananan abubuwan don mun tsallake su mu da ku, da kun ji mas'alar ilimi ku san ta ilimi ce, ko kun ji masu haushin kare kai ku ce wannan mun san ta tuna aini. An ji wannan ko? Sannan ya ce ruwatu siqatu, marwacin hadisin gaba ɗaya ya ce siqatun, in ji wa Ibn Hibbana, ya ce amintattu ne. Ya ruwaito hadisi ta kan Ibn Jurayj daga Abdullahi ibn Dinar daga Ikrima daga Ibn Abbas, ya ce alwudu'u masatani wa gaslatani, alwala wanki biyu ne da shafa biyu. Ibn Jarir shine at-Tabari a tafsirinsa yayin tafsirin faɗin Allah faksilu wujuhakum aydiyakum zuwa ƙarshen aya, sai yake cewa al-Imam Ahmad ya ruwaito da isnadi sahihi, Umar ya ruwaito da isnadi sahihi, sai kawo hadisin alwala wanki biyu ne da shafa biyu, shi ma ya tabbatar. Ɗabari fa Ibn Jarir a tafsirin wannan, insha Allah duk wanda ya duba ba zai bi ni ba shi ba zai ga maganar tana nan. Har yau Baihaqi ya rawaci wannan hadisi a nasa sanan din cikin juz'i na 1 shafi na 72 daga Sufyan ibn Uyayna ya ce haddathani Abdullah bin Aqil ibn Abi Talib qala, ya ce Abdullah dan Aqil dan Abi Talib ya ce min babba na Ali dan Husaini ya aike ni wajen Rubayyi yar Mu'awwizu bintu Afra'a, ya aike ni gunta. Sai ka wannan hadisi ya ce na je na tambaye masa, na dawo na ga masa kuma ga abin da ya gaya. Sai ya faɗi wannan magana da muka kawo ta baya. To abin mamaki ma har shi kansa ɗaya daga shuhada'u na Shehul Islam, wato Mallam Alhafiz Ibn Kasir, shi kansa a tafsirinsa cikin juz'i na 2 shafi na 270 ya kawo hadisin riwaya daga Ibn Abi Hatim, ya ce haddathani abi haddathana Abu Ma'mar al-Manqiri haddathana Abdul Wahhab haddathana Ali ibn Zaid an Yusuf ibn Mahrana an Ibn Abbas. Dole a duba cikin juz'i na 2 shafi na 270 a Ibn Kasir mai kawo ayan nan 5, 10, 15, 20, 30 ƙarƙashin aya ɗaya. To shi ya kawo ya ce wasu rubin uzukum arjulikum ila al-ka'bayn qala huwa al-masu. To amma kar in batta a kwaɓe. Abin da yasa na kawo matsalar shafan, shi Allah yakan yi abu da hikima.
Wani abu zai iya zuwa ya hukunta shafar ta zama maslaha. Yayin da ka tabbata aukuwar larura, to ai ba laifi tun da ka ji ga dalilai sun zo. Matsala ce ta ilimi. Malamai sun ce ba kyau a ra'ara mazhabobi, musamman ruhusa, saboda yakan jawo rushewar aƙida da addini. As-Suyuti ya yi littafi Zajiru Sufaha an tatabbu'i ruhasil fuqaha, yayi zajari kan bibiyar rukhsa kamar wannan shafar, kawai ka jika hannu ka shafi kafa ka wuce. To amma ba a rufe babin larura. Idan a babin larura ne abin da ya inganta addini, to fa baya zama kuma ba addini ba. Sadda mutum zai mamakin shafa a kafa, ya ita ce mahallin malaqatul azab, duk ƙazancin da ake taka da ita ne, kuma a ce a shafa ta. To sai mu tuna masa maganar da shi sai da alin da dama hadisin sa ne wannan, kuma hadisin Ahlul Bait ne wanda shi dama daga nan shi a suka riki magana, su ba su hanci kafa shafar ta suke. Ai an taɓa zance da shi kan hukuncin shafan hufi, sai ke cewa law kana dinu bir ra'ayi la kana tatal huffi ko huffi aula bil mashi min a'lahu. Da ra'ayi za a riki addini, da sai mu ce shafan ƙasan hufi shine wajibi, shafan saman sa sunna. To ta shari'a sabanin hankali ce, sai ta ce shafe ƙurar ce wajibi, shafe daudar ƙasar sunna. Bisa ta kabiri da za ka shafe daudar da take ƙasan huffin, komai tsabtatar da kafar ta yi, kai sallah ba sallah. Kuma ka shafe sama wanda bai wuce ƴan ƙura ba ce kawai, kuma ɗahira ce. To duk ƙazantar da ma daƙolan da yake ƙasan kuma kai sallah da sallar ta yi. Wannan kuma da saɓani ba ta gurin Ahlus sunnatin, ko da da ganganci kai, mana da gangan. Ita to hankali, shari'a ba hankali ne ke bata ma'auni ba, ita take ba hankali. Kuma har yau matsalar shafan ai bai dace ta zama baƙuwa ba, tunda wato wani musaya muka yi mu a gun mu gun alwala wanke kafa ne wajibi, su a gun su shafa. To amma ga wanda ya ɗaura huffi, mu a gun mu shafa ne, su kuma a gun su sai ya cire kafarsa, ba zai shafi huffi ba. Ba mun yi musanya a nan. In za ka ga nisan me yasa za a shafi kafa, sai ga me yasa aka ce a shafi kurfai? Baka Musa wannan ba, baka mamakin sa. Salasati ayyami wala yalihunna kuma mashi, sai dai in janaba ce ta faru ko haila ga mace, sai ne za a cire. Amma gaya ibawali rihi bacci dukkan nawaqidu na alwala, kawai ka zo alwala kan muddin sadda ka sa kurfai, an gane kurfai ko irin takalmin nan na masu hawan doki, amma kar ya zama ya zo ƙauri irin gajeren jirmuki, kuma kar ya zama mai faɗi kafa tana yawo ciki ya kama ta kamar safa, kuma ya zama an ɗauka shi ne da kattani da fata. An ji ko? To in ka zo alwala ba sai ka cire kafa ka baji hannunka ka shafa shi shikenan kai sallah. Kai jama'a, wasu fa cewa suka yi safa ma za a iya shafar ta. Wannan mazhabin Abu Hanifa ne, almasu alal jirmuqaini ko jawrabaini. Magana safa ce ko? To kun ga gashi wani ya rubuto. Akwai fatawar da ta zo da cewa sadda za ka yi alwala, ka yi alwala misali ka sa safa, ka sa takalmi, in dai sadda ka sa safan nan bisa alwala ka sa, to ka zo za ka yi wata alwalar, sai ka ciro ƙafarka kawai daga takalminka, sai ka shafa kan safar, sai ka mayar da ita ka tafi kai sallah, ba sai ka tuɓe ta ka wanke kafar. Ko mazhabin da ya zo da wannan shi ne mazhabin Abu Hanifa, an-Nu'man. A zadda muke a Iraki haka aka dinga koya mana wannan mazhabi na Hanafiya, shi kuma yau kuma ga mu muna na Hanbaliya. Almasu alal jawrabaini. Su abun su ma mamaki suke su ga ka zo shi alwala kana cire safa. Dan na jin shi Malam Mustafa aran wannan mazhabin ne, saboda mu kuma kun san yadda ake. Da ni da Malam Abdul Gafar sai mu cire ta safan mu mu wanke kafa, shi kawai tunda ya ga abu ya zama ruwan dare galiya mana. Kawai in ya zo alwala zai cire kafa sai ya shafe ta je ya sallah. To kuma wani mazhabi ne zo da haka din. Jama'a, a wajiban da ya kawo sai ya faɗi tartibu da mawalat, almuwalat. Tartib wato wasu ba sa rabe tsakanin, sai su ce jeranta da bibiya.
To da yawa nan aka tambaya sai kasa rabe maka ne ake nufi da jeranta da bibiya. Idan aka ce jerantawa, wanda shine tartib, kai alwala a jere yadda ta zo. Me wajibin farko? Fuska. Sannan me? Ta zuwa ƙarshe. Ka yi su bisa wannan tsarin: fuska, sannan hannu, sannan kai, sannan ƙafa. To shine jeranta alwala. Kar ka fara da ƙafa misali, ko kafin wanke fuska ka tsallake hannu ka tafi shafar kai, ka bar tartibi. A Hambaliya wajibi ne, gashi anan shi Abdul Qadir ya kawo shi cikin wajibai. Sai muwalat, wasu ce bibiya. Kai malamin makarantar islamiyya ne, wataƙila na dirtse ka kana ta biya yara bibiya, yau kuma a bibiye ka da ita. Me kake bibi da bibiya da ka samu wata yaro mai kwakwa wata ran shi ya sanya di menene bibiya? Ko da yake babu masu dabaru na koyarwa irin malaman firamare. Ina tattuno irin yadda suka koyar da mu a ba a kure su iri iri, ka kure malami amma saboda ya bi ka wayo. Wani malami ya taba shiga ajin mu, wancan ajin, muna wancan ajin, sai ce mu tambaye shi duk abin da muke so. Aka ce tattasai, ya sai ji tattasai, ce adawatul miya. Aka ce tumatir, ce duk ɗaya ne. Can wani zai ce ya ƙosai, sai ce al-khubzatul ahmariyya. Jama'a, an fahimci me yake nufi da khubzatul ahmariyya? Wai jan gurasa shi ne ƙosai. To haka ake bi wannan karatun. Za a ce wani muwalatu da bibiya. To me bibiya? Eh, wato bibiya shine kare ka rabe tsakanin aikin. Wani uzuri ya taso, ka je ka gabatar da shi, ko an kira ka a waya ka tsaya ka amsa waya, har idan gaɓaɓɓa suka bushe to baɗalat. An ji ko? Wannan shine abin da yake a cikin Hambaliya. Amma na fita mutum in ban manta ba, Malikiya sunna ne wannan, ko wajibi ne? Cikin wajibai ke ko? To shi kenan, ba mu da matsala akai. To jerantawar fa a cikin wajibai ke ko? Alhamdulillah. Amma bakwai ne muka kawo. Ukun da muka rabu da su shine faɗar bismillah, haka yake ƙwarai kuwa yana ciki. Faɗar bismillah, sai kuskuren baki, shakarwa. To in an cire su a 10, saura bakwai. To mun haɗu da su a bakwan gaba ɗaya, su ne tartib da muwalat. Ashe mas'alar ba ta Malikiya ba ce, ta Shafi'iyya ce. Alfiqhul muqaran a gun Shafi'iyya wai jerantawa da biyanta ba dole ba ne, amma a gun Malikiya da gurin Hambaliya dole ne. Abin da ke cewa hujjar mazhabobin mu kai, manzo Allah sai sallallahu alaihi wasallam ya ce ibda'u bima bada Allahu bi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Ashe kaga idan ka gabatar ka laye ya ce ka wanke fuska, ka wanke hannu, ka wanke, ka shafi kai, ka wanke kafa, sai ka jirkita. To ina ibda'u bima bada Allahu bi? Sadda manzo Allah ke nuna aikin haji da ya dirka ko zai sa ayi, sai ya ce ibda'u bima bada Allahu bi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Me abin da Allah ya fara da shi? Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, zuwa ƙarshe. Saboda haka sai manzo Allah ya ce to mu fara da safa din. Kun ji wannan? To ina ganin ya daɗe tunda mun haɗe da Hambaliya da Malikiya akan mas'alar tartibi da muwalati. To kada in muku ta buzu ko ba auzini ne mu cika yau ta kawo irin wannan ihtilafatu na fuqaha'u a ɓata sani. Shi da yana kan aqidan mujassimai wannan buzu ya sawarta iya yadda Allah yake da yadda ya kamata in Allah zai bayyana ya gan shi.
Amma yawan jahilai haka suke. Na sha gaya muku gata da wani mai gadi da aka yi magana Allah da girma yake. Allah da girma yake, nace kana ganin kamar zai yaya girma. Kun ji ni da tsokana. Sai ce to. Wato a cikin turasu muke. Da ya ɗaga kai ya dubo goron dutse. Goron dutse ce ko? Ta kusa da turasu. Ya ce to lallai kansa ba zai gaza wancan. To sai na ga idan na ci gaba zai ci gaba. Kuma laifin wal ismu alamu na wuli. Nace to na tuba, ka fi ƙarfi na. Shi ne a can a cikin Ihya'ul Aqida na mayan musu da martani sadda suke cewa wai imani da samuwar Allah a sama fiɗiri ne. Ka samu jahilai ma ka tambaya ina Allah yake, zai ce a sama. In ce to iya wannan ne kadai? Ci gaba da tambayar su mana, za su ci gaba da gaya maka abubuwa da yawa. Abu da yawa za ka ji. To shi kenan duk sai ka yarda da wannan. Kuma ka ga mai rage maka kenan na addini. To shi buzu da ya zo ya ji an ce Allah ɗaya ne, Allah ƙwal ne, Allah tal ne, Allah bai haifa ba, Allah ba a haife shi ba, Allah ba fari ba ne, Allah ba baƙi ba ne, Allah ba jiki ba. Ya ce kai mana ka ba ta min sani na. Shi ɗin ya gama sauwara yadda ya kamata Allah ya zama cikin ruwan sanyi, sai ya ji kuma wannan faffaɗan abu, ya ce to ya isa haka. A bar shi iya yadda ya ɗauka ya zauna a kai. Saboda haka kada mu bi ta wannan hanyar, wasu su ce an ɓata musu sani, an zo ana ta faɗar saɓane-saɓane. To in dai da muka rabu da maliki da ita hambaliya, dama shi muke zaɓa, sai mu bayani kai. Inda kuma muka haɗu shi kenan, alhamdulillah, haɗuwar mu ta isa hujja. To jama'a, wannan shine a gurguje abin da yau za mu samu kawowa na dangane da farillan alwala, wanda in Allah ya kai mu sai mu tashi, amma sunanuha fa asharun, sunnonin ta 10 ne, to sai mu ji su. Su ma sunnonin muna da saɓani da su akai, za mu kawo su kamar yadda shi Abdul Qadir ya kawo su, kuma za mu faɗi hujjar kowane ɓangare da dalilin da suka dogara akai. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum. Muna zuwa, muna zuwa. A ɗan saurara da Allah. Masu tambaya ne suka rubuto tambaya. Da na fi son dai tambayoyin ku dinga ban su kafin lokaci. Mu duba su a tsaraki ba haka cikin yama ba. Domin duba sun ma aiki ne sai a ƙosa. To wannan da larabci yayi, ina ganin takaita kanta, sauran ma duba su kila wani satin in suna da ma'ana sai mu amsa. Wa wani malami a cikin karatunsa ya ce hadisin walimar manzo Allah wanda ya dinga kiran mutum goma goma ne yake zato, in haka yake goma goma nan wanda muka kawo, ya ce wannan hadisin ƙaryar sufaye ne, ƙaryar sufaye ne, ba wata mas'alar annabi ya ciyar da mutum goma goma. Eh, to ai Allah ya tuba. Tunda ba suka zama tsirara zai dinga wannan ƙarya, ai ta wuce da ne ake cewa za'ibi ne, wadi'i ne. Mu yanzu abin da muke cewa ba masu ba ƙanana. Ibn Taymiyyah kansa tuntuni muka mai ruƙon gwani ya shiga kuma. Ga Albanin da muke ganin sa tare da goron dutse, mun mai kan baɗi kara ma har yau bai rama ba. Shi wannan tsohuwar guzumar ga da ta kira ni. Wato duk sanda suka ɗan bi hanyar hankalin suka fuskanci samarin na ɓangaren su ba sai da su, don sai kana cin mutuncin ake zuwa karatu. An fuskanta ko? Dan da ya daina irin waɗannan ɗin gaske ne shi ɗin yayi. Eh, dan gashi an faɗa wani malami wanda na da iya sai na cewa ne. Da ya rage ya daina, ya kama ya dubi janibin farfarar da ta yawa a haɓarsa. To wataƙila ya ga makarantar tana zaizayewa, ya dawo gidansa na jiya dan ƴan wabarin da su ci gaba da halarta. To a gaya mai ta kai su ɗan ahanafu, takobin da ya maka yankan gaya wa jini na shige jiya, to fa a yau ya daɗa kaifi. Ai idan sufaye suka zama suna ƙarya, to kuwa musulunci bai da gwani.
Ta inda za ku san ruɗaɗɗu ne. Yanzu da za ka taɓa shi kan sufa sai ce sufaye na Allah ne, har ya baka amsuna muna da ƙasa ɗinsa. Kuma yau ya zo ce ƙarya sufaye ce ga annabi. Haka za ku ga suna yi aiki. A ce abin nan Fudailu ɗan Iyad ya faɗa, Sahalu ɗan Tustari ya faɗa, Sahalu Tustari ya faɗa, Junaidu ya faɗa, ko ba sa kawa. Kuma yau gashi ya zo ce ƙarya suke wa annabi. To na ɗaya kenan. A dai gurguje su sufiya idan bai san ko suwaye su ba, to ya koma kaɗan daga maraju. Akwai asufiya wal fuqara na Ibnu Taymiyyah, ya je ya ga suwaye sufiya. Ko a kwanakin na kawo muku Masalik na Ibnu Qayyim da ya zo magana ahwalul qulubi, suwa ya kawo likitocin qulubi, har da Abu Yazid al-Bastami kuma ciki, saboda gaskiya ta yi halinta da ta saba. To jama'a masu rubuto irin wannan, zan ba ku wani haske dan mu gidigat, ku huta na huta, mu hutar da mutane.